Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice akan illar da wasu daga cikin Kiristoci suke wa al'ummar musulmai, musamman wani boka wanda yake mabiyin addinin Kirista, wanda ya je wato can wani yanki na jihar Maiduguri yake da'awar cewa yana ba da magani kyauta, yana warkar da marasa lafiya, wanda hakan ya bayi ga cincirindon mata daga cikin matan musulmai domin karɓar wancan magani, kamar yadda wata baiwar Allah 'yar jihar Maiduguri ɗin ta labarta labarin yadda abubuwan ke wakana, tare da nuna irin jin ciwo da take yi game da yadda mutanenmu duk lokacin da aka ce ga wani abu kyauta ko halaka ne mutanenmu sai sun je, kuma wannan ba shakka ɗabi'ar malam Bahaushe ce. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku sautin wannan baiwar Allah ku saurari jawabanta game da wannan boka wanda yake wato yaudarar matan mutane a jihar Maiduguri.
Malam, sai saƙo na biyu da nake so na ba da, da yake kuɗin malamai, watakila ko kana da irin numban irin Baba Madu Mustapha na Maiduguri nan. Duk dai wani malaman suna dai abun da ya shafi malaman suna na Maiduguri nan, watakila in kana alaka da su ko kana da numban su. Ni dai gaskiya na bibiyi kafan sadarwar ma dai Allah bai sada ni da numban su ɗin ba. To malam, don Allah ya kamata a isar da saƙonan, don akwai wani abun da yake faruwa a nan cikin Maiduguri, Gomari Kwastin. Yau bai wuci kwana 2-3 nan ba muka yi magana da yayata, sai take ce mun, irin muna hira ne ma, sai take cewa wani mai magani ya zo layin Banana yana ba da wai magani kyauta fi sabilillahi. Sai na ce mata ya gansi. Na ce ni ne magana sai ku ce mun eh ustaziya waye waye. Ni dai kam karki yadda ki tafi irin wannan gurin. Kar ki je ki rasa imanin ki da irin ina mata nasiha, sai take ce min Aisha me zai kai ni, ba zan tafi ba. Na ce to gaskiya ya fi irin da ina mata faɗa. Ta ce abu na san ba kyau, me zai kai ni. Take cewa mutumin ma fa ba musulmi ba ne, sai kin gan shi da katon cross nashi a kusa da gidan giyan nan, wai yake ba su magani haka wai kyauta. Maza da mata malam, yanda yata take faɗa min, ta ce gabaki ɗaya ma musulman mu sun fi zuwa wannan gurin. Gashi nan da cross nashi a wuya kusa da gidan giya inda suke dafa giyan su ɗin, wai yake ba su wai magani wai fi sabilillah. Na gaya maka maza da mata haka suna zuwa, kuma na musulmai sun fi yawa. Na ce wannan anya abu ne na alheri. Na ce annabinmu ne fa ya faɗa mana fa wa'annan fa ba son mu suke ba fa, Allah da kansa ma ya faɗa mana fa duk yanayin da za ku yi tarayya da su ba za su taɓa son ku ba. Na ce yanzu ya ce zai ba musulmai magani kyauta, kuma malam ana faɗa mata da maza dai kam ban gani da idona ba, ma yanda yata take gaya mun abin har ba daɗin kallo. Ta ce yanda suke rububin zuwa gurin, shi kuma da katon cross nashi ko kallon sa ma ba a yi, yana ɗaki yana zaune. To kaga malam irin wannan ba a san da me ya shigo mana ba tsakani da Allah ba. Ya kamata gaskiya malamai su ji su tashi, musamman ma irin kamar malamanmu na Maiduguri nan su tashi su ji su faɗakar. Don mutane da yawa za su rasa imaninsu. Bayan haka mutum shi ba musulmi ba, kuma yanzu ya ce wai zai ba ku magani kyauta fi sabilillahi da cross nashi. Kuma daman wannan junction ɗin asali Gomari ɗin wannan layin Bananan nan tabbas ga su gidan giyan su, su gidan fim nasu, wannan gidan fim ɗin ne ma ina ga ko yanzu ya daina aiki ne. To wai a nan yake da zama. Har take ce min matar kawu mu ma akwai yayansu sun kai wai gurin ana bashi magani. Na ce wannan wani irin fitina ne. To ni dai malam gaskiya na ji ban gamsu da shi ba. To ya kamata in akwai wani abu ku tashi ku faɗakar, irin wannan abu kaɗan da aka raina nan ba a san me zai haifar ba. Boka dai kan a musulman ma ana surutun zuwa ba kyau, zuwa gurin su halaka, tukun kuma ka je mutum shi ba musulmi ba, ba kuma bai je yana tara maza da mata wai yana ba su magani a ƙwarya ne wai ko mene. Ni dai gaskiya ban gamsu da maganin nan ba. Amin wa alaikum salam. Malam ina yini? Ya ƙoƙari ta Ubangiji Allah ya taimaka.
Uwa, idan kuka saurari bayanan wannan baiwar Allah za ku gane cewa wata ɓanna ce ta gano kuma abin yake mata ciwo tare da kasancewar ta mace.
Kowa da ya riga sun cewa mata su ne lamba ɗaya wajen bin bokaye. Maganar laƙani da ake cewa laƙani ko taimako, duk da yake mata sun fi cewa taimako, ba su fi cewa laƙani ba. Yawanci laƙani za ka ga 'yan kasuwa halakakku da kuma wasu kamar masu neman aure sukan je wajen bokaye sai a ce an ba su laƙani. Amma su mata taimako ake cewa saboda yaudara. Saboda mace in ka ce mata laƙani ma bai zama dole ta gane me kake nufi ba, amma da zarar an ce taimako ɗin nan sai ta ga za a taimaka mata ne akan buƙatarta. To wannan matsala ɗin, magana ta gaskiya, muna ba da saƙo zuwa ga mahukuntan wannan waje, musamman wannan gari ko wannan unguwa da ta ambata, su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan bawan Allah. Na yi imani da Allah, ba yanda za a yi musulmi daga arewacin Najeriya ya je kudu ya je ya gina masallaci, ko kuma ya je akan buzu da carbi da rawani irin shigar musulmai dai, malamai irin na su dai haka masu yin irin wannan, ya je ya zauna a kudu yana cewa su zo zai musu magani da shu'uri na addini, ko 'yan kudu su ƙyale ba za su ƙyale ba, saboda cewa za su yi zai musuluntar da su. To amma mu da ke an rena mu, in kaga gidan giya, kaga yanzu ita ma tana faɗin kusa da gidan giyar su ne inda suke sana'anta giya. Wannan mu ba mu isa mu je yankin su mu musu abin da ya saba addinin su a yankin su ba. To amma mu mun zama karkatacciyar kuka, kowa yana iya zuwa ya abin da ya ga dama a arewa. Ka gani, duk inda ka ga wani gidan giya a nan sai ka samu mamallakin gidan Kirista ne, Bayarabe ne ko Inyamuri ko wata ƙabila. In kaga gidan matan banza su ne. Dila na ƙwaya, in ka ji an kawo wani bajimin dilan ƙwaya sai ka ji su ne. Duk wani abu da zai lalata al'ummar arewacin Najeriya su ne. Satar yaran arewa a kai su kudu su zama kiristoci duk aikinsu ne. To yanzu ga wani kirista ya zo da sunan magani yana yaudarar matan mutane. Ina mahukuntan yankin suke? Me yasa ba su ɗauki mataki akan shi ba? Wani irin magani yake ba su? Likita ne shi ko me? Idan magani ne, spiritual issue ne, shi ɗin me alaƙarsa da me yasa ba zai je cikin kiristoci ba? Me zai sa zai zo cikin al'ummar musulmai ya riƙa dilmiyar da su? Saboda haka muna kira ga hukuma su daina sakaci da irin wannan. To kun ji dai saƙon wannan baiwar Allah.
Wallahi malam, ni dai gaskiya tun da na ji ban gamsu da abin ba. Na ce ya za a yi arne ya zo ya ce zai ba jama'a magani? Jama'an ma na ce ya tara nasa mana. Arnan ma fa karka ce suna zuwa fa yanda take faɗa fa duka dai musulman mu, ka san mutanen mu su aka ce abu wannan na kyauta magani to shi kenan za a batar da su. Ne nake ce mata yanzu wato kenan kowa yana zuwa? Ta ce aiko jama'a kan suna zuwa ma, in kika ce kaman ba sa zuwa la ilaha hakan ma wai har su kokuwa. Na ce kaga wannan ɓata ne kenan.
To magana ta gaskiya, shugabanni laifinku ne. Da haka kun ji dai bayanin wannan mace ce, duk da raunin hankali irin na 'ya'ya mata da imaninsu da bokaye, amma kuma ga abin da take faɗa. Kwana-kwanan nan nake na sa muku wani shiri a nan yanda wani boka ya yaudari wata mata. Kun ji dai yanda abin da ya faru. Ta ɗauki 'yar cikinta suka je wajen boka, inda bokan ya ba 'yarta wani abu ta sha, da ta ji kanta yana juyewa ta ƙi amincewa da bokan ta fito waje. Ƙarshe me ya faru? Da ta ga an daɗe shine ta leƙa ta koma, tana zuwa ta iske boka yana zina da uwar da ta haife ta. Wace musiba ce ta wuce irin wannan? Muna kira ga shugabanni su sani cewa idan kuka yi biris da aikin bokaye, matanku su ne sahun farko, matanku da 'ya'yanku su ne sahun farkon wanda bokaye za su fara yaudara. Me yasa na faɗi wannan? Mace ba za ta je wajen boka ba sai idan wanda take aure na da tsada da muhimmanci a wajenta. A ɗabi'an mata ba su fiye gogayya da munafasa har su ce bari su kauce hanya akan wani ɗaya ba, sai idan wannan ɗin yana da wani abun duniya wanda ya isa a nuna shi da yatsa, wanda za ta yi alfahari a ce mijinta ne. Idan mun fahimci wannan za mu gane cewa matan sarakuna da 'yan siyasa da sauran masu mulki su suka fi kowa yawan bibiyar bokaye domin neman mallake wannan sarki ko wannan ɗan siyasa, wanda za su yi amfani da wannan mallaka wajen tatse abin hannunsa ko ba shi umarni tare da juya shi. Kenan ku ɗin ku kuka fi kowa fuskantar barazanar bokaye. Da haka ku yafi cancantar ku tsaya tsayin daka ku yaƙi da wannan abin. In ba ku yi dan sauran al'ummar da Allah ya rataya a wuyanku ba, ku yi dan matanku da 'ya'yanku mana. Addinin musulunci tuni ya gaya mana hukuncin boka shine a fille masa kai. Haddu sahir zarbu bisayf. In hukuncin boka shine a fille masa kai, saboda duk wata musiba da za ta faru a duniya, rabuwar aure, kisan kai, tono kabari, zinace-zinace, luwaɗi, zakewa maharama, duka aikin boka ne. Laifi nawa ne wanda mutane ba za su iya aikatawa ba sai boka ya zaƙulo ce sai an yi za a ga biyan buƙata. Rayuka nawa aka zubda, farman mata nawa aka keta, duk dan neman yardar boka.
Da haka muke kira ga hukuma, musamman waɗanda suke na wannan jiha ta Maiduguri, duk wanda yake da faɗa a ji, yana da kyau a isar da saƙon nan gare su har Allah ya sa su ji, kuma muna kyautata musu zaton za su ɗauki matakin da ya dace akan wannan bawan Allah. Abu na ƙarshe, ya kamata mutanen Maiduguri su ɗauki izina. Yana ɗaya daga cikin hasashen da aka yi, wasu suna cewa watakila abin da ya sa ayyukan ta'addanci suka yi tasiri a Maiduguri sosai, musibu suka addabi Maiduguri irin wannan sama da ko'ina, kama da kan bayyanar su Muhammad Yusuf har zuwa yau, suka ce saboda jihar Maidugurin tana ɗaya daga cikin yankin da suka fi kowa sakaci wajen ƙyale bokaye su riƙa cin kasuwarsu da sunan addini ko wani abu, tsubbu, sihirce-sihirce, jefe-jefe, yayin da wasu ma ake tuhumar su da suna amfani da irin waɗannan laƙanoni marasa kyau wajen kashe mutum. Da wannan muke kira ga hukuma ta tashi ta yaƙi da wannan. Ba gidajen karuwai da gidajen giya kaɗai za a yaƙa ba, yana da kyau a yaƙi dukkan gidajen bokaye. Ko da boka gidansa ya gina yake yaudarar matan mutane, a je a rushe gidan ko a ƙwace, a kora shi ya tafi kasuwa ya je sana'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirya mana al'ummar mu, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya, ya kare mu daga ribatar iblis. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.